ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما وعملا صالحا متقبلا. Bayan haka, 'yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na tambayoyin auratayya, wanda babban malaminmu zai gabatar mana. A karamakalla, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, mai tambaya ta farko tana cewa tambaya ta ta danganci aure. Idan miji baya samun kwanciyar hankali a wajen matarsa, ya halatta ya sake ta? Wato akramakallah, kamar tambayar ta ƙunshi cewa tun da ya auri matar baya samun kwanciyar hankali, sannan ya samu damuwa matuƙa inda ya kai kullum yana cikin kuka. A cikin tambayar dai tana cewa a madadin ma ya yi murna da zuwan amaryar, sai ya tsinci kanshi a mawuyacin hali. Da aka tambaye shi aka ce me yasa ya aure ta, sai ya ce shi ma bai sani ba. Akramakallah, shine suke tambayar shin ya halatta ya sake ta?
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi aure an gina shi ne akan abubuwa guda uku. Akwai as-sakanu, akwai almawaddatu, akwai ar-rahmatu. As-sakanu nafsi was-sakanul qalbi da as-sakanul usari, shi na ke nufin samun nutsuwa da kwanciyar hankali da kwanciyar rai da jin daɗi. Ba zai taɓa yiwa ya aure babu sakanu, amma hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Yasa ake kiran gida sakan, ake kiransa maskan, saboda guri ne da zaka je ka zauna ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To sai Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Sai ce litaskunu ila harfu gayatin, don ku samu nutsuwa da kwanciyar hankali zuwa gare su. Sannan waja'ala alja'alu al'ilahi, Allah ya sanya bainakum bainakum baina, tsakaninku ba tsakanin mutum ɗaya ba, kowa yana da shi. Mawaddatan, almawaddatu ta mafi hubbu ƙarfi, ya sanya soyayya mai zurfi wa rahama da kuma tausayi. To idan aure ya rasa waɗannan abubuwan guda uku, daga ɓangaren miji babu sakanu, ba mawaddatu, ba rahmatu, ko daga ɓangaren mace ba sakanu, ba mawaddatu, ba rahamatu, to sai a bincika me ya haifar. Ba gaggawan rabuwa ga auren ba ne, me ya haifar da rashin sakanu? Shin auren dole aka masa baya so ko ba ta so ko ba sa so? Shin wani yanayi ne ya sa ya auren a cikinsa? Shin wata ɗabi'a ce ta faru? Wani hali ne i bayyana? Wata ɗabi'a ce ta bayyana? Dole sai an duba asbab, domin mai ba da magani da ka zo sai ka gaya masa ciwon, shi kuma sai ga wani irin magani ya dace ya baka akan wannan ciwon. To ba za mu yi gaggawan cewa ya rabu da ita ba idan larurar tasa ce, ba mata ce ta jawo masa ba, ko ya auri wata ma ya fuskanci irin wannan matsala. To kawai yana da hala nafsiya. Shawarar da za a bashi, ya kamata ya je ya ga likitan psychiatrist wanda zai duba kwakwalwarsa, ya duba tunaninsa, ya duba damuwarsa, ya duba yanayinsa. Shin da mai samu ne ya rasa, ko kuma ɗaukaki ne ya dawo ƙasa, ko ko zaɓe ya tsaya ya faɗi, ko ko kuɗi yake juyawa suka ƙare, ko ko wani yanayi ne yake mai daɗi ya shiga cikin yanayi mara daɗi? Duk wannan suna iya canza ɗabi'a mutum, su canza halinsa, su canza yanayinsa, ya dinga karɓa abubuwa ba daidai ba. Ko ko mutum ne da bai saba ɗaukan matsaloli ba, kawai lokaci guda sai matsalolin suka zo masa da yawa, sai ya kasa jurewa, ya kasa haƙuri, ya kasa gudanar da su. Saboda haka ba za mu gaggawan cewa ya kamata ɓangaren iyaye su shigo domin a tattauna a ji dalili, kuma akwai buƙatar ka ga likita wanda ya shafi likita mai kula da tunanin mutum da ƙwaƙwalwarsa da yanayi, ya baka shawarwarin abin da ya kamata ka yi. Kuma akwai buƙatar ku samu guidance and counseling, kai da mata a kirawo ku aji, ita ma tana jin irin wannan yanayin da kake ji ko kai kaɗai kake ji. Idan ita tana so, shine baya so, ita ta nutsu, shi bai nutsu ba, ita tana so saya masa, to kaga ɓangaren cutar da ciwon da larurar daga ɓangaren sa yake. Akwai buƙatar kawo magani, al'ilajin naji, a kawo magani da ya dace wanda zai warkar da wannan matsala.
Akramakumullah, jazakumullahu khair. Akramakallah, mai tambaya ta gaba yana cewa malam, tambaya ta ita ce, shin akwai aure tsakanina da 'yar jikar gidanmu?
'Yar jikar gidansu. To ai jika ya ce, ita jika kala-kala ce.
Na'am.
Akwai jikar da mutum ba zai aura ba, akwai jikar da zai iya aure. Misali kaga idan babarsa tana da ƙanwa ko tana da ya wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko babansa yana da ya ko yana da ƙanwa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ita ƙanwar baban nan tasa ko yar baban nan tasa ta haifi ɗaya, kaga wannan yar da shi da ita sun zamo kamar ƴan mata zar. To sai ta bai aure ta, ita kuma sai ta haifi ƴa.
Na'am akram.
Kaga wannan yar bi itibarin wancan za ta zama kamar yarsa ce. In ta haifi ƴa kuma za ta zama kamar jikarsa ce.
Jika.
Amma kuma bai halatta da ya halatta ya auri babarta, ya halatta ya auri ita, kaga zai iya aurenta. Amma idan jika tana nufin kakansa wanda ya haife shi, shine kuma ya haifi ƙanwarsa shi, sai ƙanwar nan tasa kuma ta haihu, kamar shaƙiƙinsa wanda suke uba ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, ko li'abinsa wanda suke uba ɗaya, ko li'umminsa da suke uwa ɗaya, sai ya haifi ƴa, kaga ba zai auri wannan ƴar ba.
Na'am akram. Na'am akram.
Sai kuma wannan ƴar ta haifi ƴa, kaga wannan ƴar jika take a gurinsa, amma kuma zai aure ta ba.
Gaskiya. Eh.
Saboda kalmar jika tana ɗauka akwai jikar da zaka iya aure, akwai jikar da ba za ka iya yin aure ba.
Na'am. Za a aura. Akramakallah, jazakumullahu khair. Akramakallah, mai tambaya ta gaba yana cewa malam, tambaya ta akan wani babban al'amari ne. Ya ce ƙanwarsa ce suka aurar da ita ga wani, kuma wallahi akramakallah ya ce sai daga baya suka gano wannan wanda suka aurawan yana da mummunar ɗabi'a ta sace-sace da damfarar mutane. Sannan kuma hatta mahaifiyarsa ta yi iya ƙoƙarinta akan raba auren, amma babban yayansu ya nuna cewa bai kamata a raba auren ba. Ya ce wassalam.
To na farko dama kafin a yi aure ya kamata a bincika abu biyar: a duba asalin mutum, a duba addininsa, a duba halayensa, a duba sana'arsa, a duba lafiyarsa. Kowane ɗaya daga nan aka tsallake to larura ta iya biyowa. Duka abu biyar ɗin nan da na faɗa, kowanne idan ba a yi shi ba to matsala za ta iya tasowa ta ƙarƙashinsa. In ba a duba asalin mutum daga inda ya fito ba, ko ba a duba addinin mutum ba, ko ba a duba halayen mutum ba, ko ba a duba sana'a mutum, ko ba a duba lafiyarsa, ko ba a duba kirkinsa da mutuncinsa ba, to kowanne wani abu zai taso da mutuncin ake buƙata sai zama ba shi da shi, ko kirkin ake buƙata sai zama ba shi da shi, ko halayen ake buƙata sai zama ba shi da su, ko addinin ake buƙata sai zama ba shi da shi, ko sana'a ake buƙata sai zama ba shi da ita, ko lafiya ake buƙata sai zama ba shi da ita. Kaga kowanne zai iya haifar da larurori tili idan ba a kiyaye wannan ba.
Na'am akram.
Wataƙila sun yi gaggawa ko sun yi sauri wajen yin auren ba tare da sun duba wannan ba. To sai mu duba yanzu cewa sun gano larura. Ita larura an gano ta ba rabuwa ake ba, zama za a ga ya za a warware, sai a kira shi a zauna da shi. Kai ga abin da ta faɗa, a bincika a tabbatar na farko ma haka ne, sai kuma ku taimaka masa cewa kai kaga wannan hali da kake da wannan ɗabi'a ba ta da kyau kuma ba ta dace ba. A matsayin mu na surukanka za mu taimaka maka wajen rabuwa da waɗannan halaye da waɗannan ɗabi'u, ga shawarwari, ga shawarwari, ga shawarwari.
Na'am.
So dan an rabu da wannan ɗin ma ba a san kuma wanne ne zai zo ba, ta yawa kuma mai wani mummunan abin da ya fi wannan muni ya zo, ko daidai da shi ko ƙasa da shi. Saboda haka tunda dai ba mutum kamili 100%, to dole ya kamata wanda ake da shi a hannu wataƙila tunanin da shi wannan yayan nata yi kenan. Amma ba za a bar shi haka kawai a ce shi kenan ya je ya ci gaba da abin da yake yi yana damfara yana kaza ba. A'a, kamata ya a bincika, a bai shawara, a kuma yi masa wa'azi, a nusantar da shi, in Allah ya sa ya gyara shi.
Akramakallah, jazakallahu khair. Mai tambaya ta gaba akramakallah yana cewa menene hukuncin mace da ta bi umarnin iyayenta ta kashe aurenta don ba sa son mijin su iyayen?
To na farko ma bai kamata a yi auren da iyaye ba sa so. Kaga tun daga nan matsalar ta faru. Mun ce mafi ingancin aure, mafi kyawun aure, mafi nasara aure shine wanda mutum shida suke so.
Na'am akram.
Ita tana so, shi yana so, babansa yana so, babanta yana so, babarta tana so, babarsa tana so. Wannan shidan suna so, aure ya ƙare. To tun farko ya aka yi auren iyaye ba sa so?
Ko wataƙila suna nufin wasu ɗabi'unsa ne suka bayyana daga baya.
Daga baya ne ba sa so, ko kafin a yi auren, ko sanda aka yi auren, ko bayan an yi auren.
Eh.
Idan misali kafin a yi auren ne dama ba sa so, bai kamata a yi ba sa so ba.
Na'am akram.
Idan kuma lokacin da aka yi auren ne wani abu ya taso, da suna so kenan, daga baya suka dawo ba sa so, to kaga ai kenan ba aure ne ba sa so ba, wasu ɗabi'u ne da suka faru ko wasu halaye ba sa so a ciki. To sai a kirawo shi, a kirawo su, shi ma zama za a yi.
Na'am akram.
Menene abin da ya sa da kana son auren nan Amma yanzu kuka dawo ba kwa so. In an ga dalili ne da za a iya gyarawa, sai a gyara. Domin kullum aure so ake yi a dinga zama ana shawara, ana tattaunawa, mu'amala ce ta mu'amala tsakanin mutum biyu. Dole za a samu, ba dole ne kowa ya daidai da kowanne, amma ɗaya da ɗayan sai a zauna a tattauna da su, a ji yadda za a ba ta shawara, yadda za a ba shi shawara, yadda za a shawo kan iyayen, a ba su haƙuri, abin da yake musu wanda ya sa da suna so, yan suka dawo ba sa so, to ya ƙoƙari ya gyara wannan abin, tunda ba auren ne ba sa so ba, wani abu ne yake faruwa a cikin auren, sakamakon haka suka nuna ba sa son wannan abin. Kaga wani abu ne da zai gyaru insha Allah ta'ala.
Na'am, a yan uwa masu sauraron mu, muna yi wa babban malamin mu Sheikh Aminu Daurawa godiya. A karamakalla, Allah ya kara bunƙasa ilimin ka, ya kara ma jagoranci. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu daga sassan duniya, muna kawo ƙarshen wannan shiri a wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.